Wannan sabon sirri ne da ya bambanta da sauran sirrukan da kuke saurare mai suna Sabaya Powder. Wasu sun ta haɗa mara kyau suna lalata kasuwarsu. To ga ainihin sirri mai suna Sabaya daga kamfanin Babangida S Naira likitan mata, wanda yake fitowa daga ƙarƙashin ofis ɗin Hajiya Sha'awa likitan mata, antin Babangida likitan mata. Magani ne mai ƙara ƙarfafa nonuwan mata, yana sa nono ya gyaru sosai, kuma sirri ne mai ƙara ni'ima da daɗi wanda zai sa ki gamsar da namiji ya ji ke kaɗai ce mace, wanda in ba da ke yi mu'amala ba zai ji duk sauran mata lami ne. To saboda haka wannan sirri yana da matuƙar amfani, kuma saboda yana gyara nono har mara aure suna amfani da shi, kuma makami ne na yaƙar mai gida daga yi miki miyagun halayya. To yana da kyau ƙwarai da gaske. Ga kuma wani sabon sirri wanda shine matsi na farko 2020 wanda muka fidda. Wannan na wurin mace 30 ne, ana ɗaɗɗaura shi ne a ƙananun ledodi, wato mai suna aikin dare. Kina jin an ce aikin dare, kin san aiki ne na malamai ba na jahilai ba, saboda malamai ke ɓata dare domin su samo kayayyaki su haɗa na ƙwatar 'yanci. To wannan ma yana cikin sirruka. Wannan sirri ne wanda ya daɗe da barin Najeriya, Saudiyya, Ingila, London, ina duk gwargwado mun aika da shi kuma an yaba. Aikin dare magani ne da aka ɓata dare darannai ma aka samu aka fito da shi daga malamai na addinin musulunci masu taimakawa mata idan aure ya rikice. To wannan sirri aikin dare yana da kyau, yana da kyau, yana da kyau, yana da kyau. An gwada, babu wata mace da ta gwada shi ta yi Allah wadai da shi. Duk wacce ta gwada sai ta ce an ci nasara. Gwargwado na gode likita, Allah ya ƙara ɗaukaka. An bani manyan kyautuka a kan shi. Sannan ga allon sa'a. Shi ma allon sa'a wato magani ne wanda dole ma sai kin samu sa'an namiji. Wai namiji ya ce wai ai shi mace bata isa ta samu sa'arsa ba, ko bata isa ta sa shi ihu ba, ko ya nuna ya ji daɗin ta. To yar uwa, ki zo in ɗiban miki wannan allon sa'a ki yi amfani da shi, za ki gano lalle allon sa'a ya ci sunan shi. Shi ma ɗaya daga cikin magunguna na matsi 2020 wanda muka haɗa. Kun san koyaushe basirar mu da ilimin mu sun ƙare wurin haɗawa mata sirruka da za su samu nasara. Sannan ga humra al'ajabu. Humra al'ajabu ga kuma ainihin al'ajabu. Wannan humra ce da muka tanada mai ƙanshi, ƙanshi na jan hankalin namiji, ba wai ƙanshi normal ba, ƙanshi na aiki. An mata aiki, an mata tofi, an mata addu'o'i, an yi sa duk wasu sirruka da za ki shafa nan take ki ga namiji yana bin ki yanda kika san kaska, kamar bita zai maƙale miki, zai manne miki, zai ɗafe miki, zai maƙale miki, zai ce ai yar uwa da in barki gara ma watan mutuwa ta ya tsaya. Saboda wannan humra al'ajabu ta ci sunanta. Wasu suna ta cewa wai Babangida likitan mata anya hayaƙin na al'ajabu yana da kyau, saboda mu duk mun ta amfani da su amma mun haɗu da mayaudara ne, ba mu haɗu da al'ajabu mai kyau ba. To ga ainihin sirrin da shi aka sa wannan suna mai suna al'ajabu, har wasu suka samu suna kwaikwaya, suna yi, suna yaudarar al'umma. To ‘yar uwa, ki fito ki sai wannan sirri mai suna al'ajabu, ainihin sirrin hayaƙin al'ajabu wanda yake da matuƙar amfani. Har yanzu babu wani da ya iya buɗe baki ya yi amfani da kalamai wurin faɗin ainihin sirrin wannan al'ajabu, sai dai a ce muku ga al'ajabu, amma tsakani da Allah wannan sirrukan shi sun wuce lissafin mai lissafi, sun wuce rubutun mai rubutawa, sun wuce tunanin mai tunani, sai kun gwada shi. Ainihin sirri kenan. Sannan ga wannan sirri mai suna yaƙin mata, na yi shekaru ina tallata muku, wanda shi kuma ɓangaren mallaka da take sa mai gida ya koma miki wawa, ya koma miki sakare, aljihun shi ya zama na ke kike da hannun shiga ki ciro abin da ake so, ya zama na duk wani kin riga kin zama manaja ta. To wannan tsakani da Allah yana da matuƙar kyau. Yaƙin mata na mallaka ne sahihiya. Miji mai rowa ko mai neman mata ko wanda muguwar kishiya ta ƙwace ko kuma wanda yake miki wani gani gani yana cewa mace bata isa ta juya shi, wato ke amfani da yaƙin mata. Sannan ga hayaƙin mujallabar khairi, kun riga kun sani mun daɗe muna lissafa muku shi. Wannan ya fi na mace 100, kaɗan ake ɗiban miki, kaɗan za ki hayaƙa shi a gabanki. Shi kuma in kina so ki zauna a zuciyar namiji ko yana tare da wata mace jiki ce a ransa. Sannan ne yana caccanza wa mace launi, ko yaushe namiji ya yi mu'amala da ke sai ya ji kin sauya mishi. Yana da matuƙar kyau hayaƙin mujallabar khairi. Shi kuma ɓangaren hayaƙi dai wannan shi ma yana da kyau, yana cikin jerin hayaƙan da za a ce miki sirrukan shi sun fi kala 100, don saboda sai kin ga ya miki aikin ma da maganin mata bai yi. Sannan ga kuma wannan tarkon sama mai kama aljani kenan. Tarkon sama mai kama aljani, ni ban iya muku bayanin shi don ban ma san ta ina zan fara ba. Sannan ga fala-fala, shi ma ainihin magani fala-fala mai kyau.